Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Dakarun Tawaye, littafi na tara, littafin Ismail ibn Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shirahi Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta dai a mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya. Ba komai ya tashi hankalin jarumi Fanna ba face ya tuno da mahaifansa, sarkin noma Sakim, da shauran jama'arsa da ya baro su a gona. Shin bayan sun gama loda amfanin gonan, an kashe su ne ko an ƙyale su? A guje ya kama gangarowa ƙasa daga saman dutsen ya nufi gonan mahaifinsa. Kayya, ai lokacin da ya isa gonar sai hankalinsa ya tashi, zuciyarsa ta nemi ta buga, ya ta ƙarƙare ya kwarara ihu, sannan ya zube a ƙasa yana rera kukan baƙin ciki da takaici. Ba komai ya sa jarumi Fanna a wannan hali ba face ya tuno da gawawwakin jama'arsu a yayyanke, maza da mata har da ƙananan yara, duk an yanke su kamar kaji. Sai jarumi Fanna ya kuka tamkar ransa zai fita. Yana a cikin wannan hali ne sai mahaifinsa ya faɗo masa a rai. Tabbas bai gan shi ba. Zumbur jarumi Fanna ya miƙe game da kwarara ihu, ya fa zara idanu yana dube-dube, yana ƙwala mahaifinsa da mahaifiyarsa kira. Wayyo, ai kamar shanya haka ya hango su a saƙale a sama an rataye su sun mace dankali. Jarumi Fanna ya taƙarƙare ya kwarara ihu, ya sanya wani gariyo ya yanko igiyar da aka sagale mahaifansa suka yi ƙasa, ya ruga a guje ya cafe su, ya zube a ƙasa ya cire da kuka, sai da ya kwana ya ƙune a kan gawar mahaifansa. Da yamma lis sai ya ji wani motsi a bayansa, da sauri ya waiga sai ya ga wasu abokansa ne su biyar, Baram, Barat, Kalma, Isyan da kuma Damir. Ko da ya gansu sai ya miƙe game da daka musu tsawa, kai ya daka tsawa, kai kuma ina kuka shiga aka yi mana wannan mummunan ta'addanci? Kai can ku, lallai kun tabbata tsinannu, tunda aka yi ma jama'an mu kisan gilla amma kuka kasa taɓa komai. Tabbas tsinuwa da la'anan iyaye sai ta bi ku. Ya daka min tsawa ce, ku ɓace min da gani ko kuma ni ne zan kashe ku da hannuna. Jin haka sai Baran ya fashe da kuka ce, ka gafarce mu ya abokinmu, ka sani ko da a ce mun ja daga dakarun sarki Digala, to mu ma da tuni mun mace. Tabbas da ka zo ka same mu a yanke kamar dai yadda ka samu ahalinmu, domin sanin kanka ne ba mu da horon yaƙi ko ta takobi ba mu iya riƙewa ba, balle mu kai farmaki ko mu kare kanmu daga farmakin maƙiya. Wannan dalili ne ya sa muka gudu. Jarumi Fanna ya ƙara rabka ihu game daka min tsawa ce, kai co, to yanzu menene amfanin rayuwanku a duniya bayan kun rasa iyayenku, masoyanku, ƙannenku da yayyunku da sauran abokan arziki wanda kuka rayu sama da shekaru 20? Barat ya ce, mun rayu ne domin ɗaukan fansa. Fanna ya kalli Barat a hargitse ya ce, kai da ko da takobi baka iya sarrafawa ba, ta yaya za ka iya yin fito na fito da maƙiya? Kalma ya ce, tabbas mu ba jarumai ba ne, ba mu san komai a yaƙi ba, amma ma da zuciya, sannan akan kwashi daƙwalƙwala a tare da mu. Saboda haka mun yi imani cewa in dai muka yi tarayya da kai a cikin burinka, muka mai da tunaninmu irin naka, muka sanya ma ranmu tunanin ‘yanci da kuma tawaye, ba makawa za mu zama jarumai, sannan sarrafa takobi da kare kai da kai farmaki domin ɗaukan fansa. Wannan alhakinka ne, kai ne za ka mai da mu cikakkun mazaje, ka ƙarfafi zuciyarmu mu tunkari maƙiya domin ɗaukan fansa. Ko da Fanna ya ji kalaman abokansa sai ya ƙare musu kallo ce, da kyau abokaina, da kun yi wannan tunanin a baya da tuni mun wuce wannan guri. Ya ce, to ku sani a halin yanzu ba tawaye ba ne a gabanmu. Ya ɗaga murya ya ce, ɗaukan fansa ita ce a gabanmu. Tabbas kisan kiyashin da aka yi ma ahalinmu to sai mun rama. Ya ƙare ma abokanansa kallo ce, mu shida ne amma sai mun dara maƙiya masifa da bala'i tamkar saukakkiyar masifa daga sama. Sai ya taku 50 daga inda yake, ya zare takobi ya zana wani zagayayyen layi, ya ce da abokanansa, duk mai so ya zama jarumin gaske maɗaukin fansa to ya shigo wannan da'ira. Tuni Kalma, Barat, Falma, Baran da Isiyan suka tsaye a cikin da'iran. Sai Fanna ya zaro wasu ƙananan takubba guda biyar ya jefa ma kowannensu suka cafe. Take fara ba su darasin kai farmaki da kuma kariya. Tabbas Fanna ya tabbatar wa abokansa za su iya zama jarumai, domin duk abin da ya koya musu take suke ɗauka ba kuskure. Tsawon kwana 3 yana ba su horo mai tsanani da mugun wahala, amma ba sare ba, a koyaushe da ƙara ba da himma suke yi. A tsawon kwanaki ukun nan ba su yi wata magana ba.
A koda yaushe ransa a ɓace yake, cikin ƙunar rai suke ɗaukan wannan horo. A can ko fadar Sarki Digala, lokacin da labari ya iske cewa baki ɗaya dakarunsa 40,000 da amfanin gonan da dawakansa sun halaka sakamakon saukowar annoba daga saman dutsen Halwal, sai ya miƙe ya kurara ihu, sannan ya fashe da kuka. Wannan lamari ya tashi hankalin 'yan majalisarsa da ma sauran ƙabilun Jodawa, domin sun san kukan maza bala'i ne. Tsawon daƙiƙa 20 Sarki Digala yana kurara ihu, can ya yi shiru, fadar ta yi tsit, babu mai ƙwaƙƙwaran motsi. Can Sarki Digala ya numfasa ya ce, ƙarya ne, wannan ba annoba ba ce, kuma ba abu ba ne, ba masifa ba ne ya sauko daga dutsen Halwal ba. Ya ɗaga murya ya ce, aiki ne kuma saƙo ne zuwa gare mu cewa an samu sojan tawaye. Ya ci gaba da cewa, ko ma wane ne mana wannan ɓarna, na san ya koma gonar manomi Sakim ya kisan gillan da dakarunmu suka yi ma jama'arsa. Saboda haka na san a halin yanzu dakarun ya sauya tunani daga tawaye zuwa sojan fansa. Sai ya kira wani dakare wai shi Markas Makas ya amsa. Wani shintiremen mutum ne, girma tamkar tsauni, muni kamar dodo. Sarki Digala ya kalli Sarki Markas ya ce, kai ne shugaban dakarun 'yan takwana na wannan birni, kai ne dakare mai kula da shiga da fice na wannan birni. Saboda haka ɗebi dakaru 100,000 ka shiga dajin Halwal, lalle ku bincika za ku samu munafikinmu da ransa. Da ransa nake so a kawo min tsinanne, domin kisan da zan masa kisa ne da babu wani mugu ko azzalumi da ya taɓa yin irinsa a duniya. Sadauki Markas ya rankwafa ya ce, an gama ya shugabana, na rantse da kujerar mulkinka, ko da a ce aljani ne ya mana wannan ɓarna to sai na kawo shi gabanka domin kai masa ɗanyen hukunci. Ya yi waje a fusace. A can tsakiyar dajin Halwal kuwa jarumi Fanna ya umarci abokansa cewa da su shiga dokar daji, kowannensu ya farauto masa dabba mai haɗari, dabba mai cin naman mutane, domin gwada jarumtarsu. Take Kalma, Falma, Dalma, Baran da Isiyan suka fantsama cikin daji, kowanne ya yi nasa guri da niyyar farauta. Balma, Baram, Falma, Barat da kuma Isiyan suka watsu a dajin Halwal, kowannensu na burin haɗuwa da dabba mai haɗari domin ya gwada jarumtarsa. Babu fargaba a tare da su balle tsoro. Kwatsam shugaba Guzal da dakarunsa 60,000 suka sauka a bakin dajin Halwal. Shugaba Guzal ya ƙare ma dajin kallo, sai ya murmushi ya ce, tabbas abin harinmu na cikin wannan daji, sai dai bamu sani ba shi kaɗai ne ko yana da mataimaka. Ya duro daga dokinsa ya tsayu a bisa turba, ya durƙusa ya damƙi ƙasa ya damƙe a tafin hannunsa, ya fara karanto da lamusan tsafi, yana dandama yana hanhama. Can ya watsa ƙasan sama ta bi iska don ƙari tsafi gaskiyan mai shi. Take ƙasan ta rabu gida shida, gabas, yamma, arewa, kudu, wata sai wata ta yi tsakiyar dajin inda wata tsaya a guri guda. Ganin haka shugaba Guzal ya murmushi ya ce, su shida ne kuma za mu kama su ɗaya bayan ɗaya. Ya yi tsawa gami da ambaton wasu kalmomin yaƙi. Take runduna ta kasu kashi shida a bisa jagorancin kwamandoji biyar. Rundunoni biyar suka faɗa cikin dajin Halwal, inda runduna ɗaya ta tsaya tare da shugaba Guzal. Baram yana tafe a dokar daji cikin wata tsarkakiya, sai ya hango wata runduna ta tunkaro shi. Take ya fara ja da baya har ya isa wani fili mai tarin rairayi, ya ja daga inda rundunar ta fuskance shi. Shugaban rundunar mai suna Kilad ya kula da ihu, sannan ya daka Baran tsawa ya ce, kai tsinanne, kana shirin guduwa ne? To ka sani a bisa umarnin Sarki Digala ya ce mu kamo ku da ranku domin ya ɗanɗana muku mugunyar azaba a bisa kashe mana dakaru kuka yi a gindin dutsen Halwal. Ran Baran ya ɓaci ya kurma ihu ya ce, kai tsinannun ƙabilu azzalumai, ku sani lokacin ku ya ƙare, tabbas ɗayanku ba zai tsira ba. Irin shugaba Kilad ya ce, kuma ƙarshe kanka zan datse in kai masa ɗauki Fanna a matsayin cikar jarumtata kar uba. Ran shugaba Kilad ya ɓaci ya kurma ihu ya ce, kai mazaje, ku kama min shi. Ai a tare kuma a lokaci guda dakaru suka ɓarka ihu suka yi kan Balma suna ihu, shi ma ya kansu suka haɗu a tsakiya, kwaram yaƙi ya sarƙe. Tabbas maza suke maganin maza, domin tamkar aradu kamar balbalin bala'i haka Baram ke ma abokan gaba kisan killa. Cikin rabin sa'a ya hallaka dakaru 10,000, ya tsaya tsakiyar gawawwaki, takobinsa na ɗigar da jini. Ya yi wa shugaba Kilad takobi ya kurma ihu. Shugaba Kilad ya kwarara ihu ya kan Baram a tsiyace, shi ma Baram ya yi kansa, suka haɗu a tsakiya suka kame da ƙazamin yaƙi mai taken na ba da raina. A hasale suka kai ma juna sara da suka. Ana cikin gogawa ne Balma ya shammaci shugaba Kilad ya kifa masa mari. Tsabar zafin marin sai da Kilad ya daina gani kafin ya dawo hayyacinsa. Tuni Balma ya sheƙa masa sara a wuya. Kil ya kille wuyan tsinanne. Kan ya sama, jini ya feshi. Baran ya daka tsalle ya cafe kan. Baran ya juya ya nufi gaɓar Ya nufi gaɓar domin ya riski Yarima Fanna ɗan sarkin noma Sakim domin nuna masa kan tsinanne a matsayin bajintarsa. Shi kuwa Farkam ya yi doguwar tafiya a dokar daji har ya gaji, burinsa ya yi karo da damisa ko zaki. Kwatsam sai ya ji ƙaran takun dawakai a bayansa, cik ya tsaya a hankali ya juya danƙari, ai sai ya arba da dakaru 10,000 ƙarƙashin jagorancin shugaba Hannan. Da sauri Farkam ya gyara tsayuwarsa, sannan ya dafa kan takobinsa, sannan ya maida kallonsa ga maƙiya. Shugaba Hannan ya ƙare ma Farkan kallo ya bushe da dariya, a ƙarshe ya nuna shi da yatsa ya ce, "Kai tsinanne, ka sani mu 10,000 ne, sam ba za ka iya yaƙi da mu ba. Kawai ka miƙa wuya cikin ruwan sanyi, ni kuma ne maka alƙawari ba za mu taɓa lafiyarka ba." Farma ya murmushi irin ta jaruman da suka yarda da kansu ya ce da Hannan, "Kai wawa, ka sani ko da ba ku da niyyar yaƙi da ni, to ni wajibi ne in yaƙe ku in tura ku kiyama domin ɗaukan fansa." Kalaman Farkam sun harzuƙa dakarun Jodawa. Ba tare da samun izini ba suka kwarara ihu suka afka Farkam a haukace, suka kai mai miyagun sara suka, inda Farkam ya wanzu yana karewa gami da mai da martani. Tabbas Farkam ya kwashe duk darasin da Yarima Fanna ya masa na horon yaƙi, domin yaƙi yake tamkar wani gogaggen jarumi, kisa yake yi tamkar mahaukacin zaki, har wani tsalle yake yi yana afka maƙiya tamkar guguwan annoba, haka yake fatali da rayukan maƙiya. Cikin daƙiƙu 160 Falma ya tarwatsa gayyar tsinannu, inda ya rage daga shi sai shugaba Hannan. Suka rabka ihu suka rugunsume da azababben yaƙi mai tada hankali. A haukace shugaba Hannan ya kai ma Farkam makahon sara, da ƙyar Farkam ya kauce, duk da haka sai da takobin ya karci kafaɗarsa, jini ya feshi. Farkan ya kwarara ihu, carab shaƙi wuyar Hannan tamkar zaki, haka Farkan ya yage maƙogwaron shugaba Guram, jini ya wanke ma fuska. A take sanya wata wuƙa mai kaifi ya guntule kan tsinanne, ya ɗauka nufi inda suka bar Yarima Fanna domin ya nuna man kan a matsayin cikar jarumtarsa. Shi kuwa Barad ya yi nisa a tafiya cikin daji har ya kai ga wata korama, inda ruwan koramar ya ba shi sha'awa, kawai sai ya durƙusa da niyyar shan ruwa. Kayya, yana jefa hannu cikin koramar sai ya ji an saki ihu gami da tsawa, sannan ya jiyo haniniyar dawakai da takun tahowarsu. Da sauri fa ya miƙe. A lokacin ne rundunar mazaje 10,000 suka mar ƙawanya ƙarƙashin jagorancin shugaba Zamin. Farkan ya kare musu kallo, sannan ya daka musu tsawa, kai tsinannu la'anannu, lallai kun zo a daidai, dama ina cike da ku a bisa kisan kiyashin da kuka yi ma jama'ar mu a gonar sarkin noma Sakim. Saboda haka a yau ɗayan ku ba zai tsira daga kaifin takobina ba. Ya kurara ihu tare da zare wasu tagwayen takubba tamkar ɓarnan iska. Barat ya afka ma dakarun Jodawa da sara da suka, a hasale yake yaƙar su da zuciyar fansa, saboda haka ya firgita maƙiya ya ruɗa su ta yadda sun kasa mai da martani sai dai kare kansu. Jar uba, a hakan ne ya tashi hankalin shugaba Zamin, ya ɓarka ihu ya afka Faram, ya kai ma Faram Barat wawan sara. Cikin hanzari Barat ya goce cikin sauri irin na walƙiya, ya sheƙa masa Sadauki Zamin sara a kafaɗa. Kille kille kafaɗan tsinanne, Sadauki Zamin ya kurara ihu kafin ya rufe baki, tuni Barat ya sheƙa masa sara a dokin wuya. Sai ga kan tsinanne na yawo a sama yana feshin jini dankali. Ai tuni shauran dakarun suka zub da takubba suka faɗa daji domin neman tsira. Barat ya cafe kan tsinanne ya nufi gurin Yarima Fanna. Haka dai lamarin ya kasance ga Isyan da Balma, su ma sun yi arangama sun kuma tarwatsa maƙiya, sannan sun yi nasarar datse kawunan kwamandojin su ma. Yarima Fanna yana cikin ba kansa horon yaƙi sai ya ji wani motsi, cik ya tsaya yana sauraro. Kwatsam sai ga Baram, Barat, Balma, Isyan da Farkam kowannensu riƙe da kan kwamandojin dakarun Jodawa dankari. Tsananin mamaki ne ya kama Yarima Fanna, domin ya san ba ƙaramar masifa ba ce komai jarumtar sadauki ya sare kan kwamandan dakarun Jodawa. Ya kalle su ya murmushin nasara, suka zuba masa kawunan tsinannu a gabansa, sannan suka rungume juna. Kwatsam fa sai aka ɓarka wani sakaran ihu mai sakin tsawa wacce ta firgita ilahirin halittun dajin. Da sauri suka rabu da juna suka yi sahu a bayan Yarima Fanna. A sannan ne suka yi alba da rundunar Sadauki Guzal da dakarunsa 10,000. Nan fa aka fara kallon kallo. A hasale Sadauki Guzal ya daka musu tsawa ya ce, "Kai tsinannu tambaɗaɗɗu, ku sani lallai kun yi mummunan ta'ada a gare ni, kun kashe min dakaru 50,000 a wannan daji. To ku sani Sarki Digala ya mun umarni in kama ku da ranku in miƙa ku gare shi domin ku karɓi uquba da masifa a gurinsa." Ya ɗaga murya ya ce, "To ku sani tsabar uquba da masifa da za ku ɗanɗana sai kun yi mutuwa sau 10." Jin haka Yarima Fanna ya bushe da dariya, a ƙarshe ya ɗaure fuska Sannan ya daka masa Sadauki Guzal tsawa ya ce, "Kai la'ananne, ka sani kai da jama'arka a wannan dajin za mu kashe ka, shi kuma sarkin naku a fadarsa za mu kashe shi." Ya ɗaga murya ya ce, "Kuma ku sani hatta sarauniyarku baƙar azzaluma sarauniya Juda mu ne za mu yi ajalinta, tabbas sai mun kifar da gwamnatin zaluncinta kar uba." Ran Sadauki Guzal ya ɓaci, ya kwarara ihu, ya yi tsawa ga dakarunsa ya ce, "Kai mazaje, ku sare min dukkan gaban tsinannun, lallai a ɗanɗana musu ƙamshin mutuwa." Dakaru suka yi ruri suka yi kansu Yarima Fanna suna ihu. Ganin haka Yarima Fanna ya ɗaga murya ya ce, "Dakaru, mu ƙarasa aikinmu." Danƙari a tare Barat, Farkan, Baram, Isiyan da Dalma suka fidda takubba suka yi ruri suka afka ma abokan gaba. Wayyo, tabbas maza suke maganin maza, domin kisan kiyashi suka dinga musu da zuciyar fansa. Saboda haka a cikin rabin sa'a suka tura dakaru 10,000 lahira, har da shi kansa uban tafiya Sadauki Guzal. Yarima Fanna ya ce, "Abokai, ku shirya domin za mu tunkari birnin Kimsal domin kifar da gwamnatin Sarki Digala a yau ɗin nan." Take suka shirya mai ɗamara suka tunkari birnin Kimsal da shirin juyin mulki. A daidai nan ne Sarauniya Uzliya ta kalli dakarunta ta ce ku A daidai nan ne Sarauniya Uzliya ta kalli dakarunta tawaye ta ce, "Kuma wannan ƙuduri nasu shine ya zame musu babban kuskure domin sun yi garaje." Da sauri Jidaya ta dubi Sarauniya Uzliya ta ce, "Me ya same su? Sun faɗa tarko ne ko sun halaka ne?" Sarauniya Uzliya ta dubi Jidaya ta ce, "Ki yi haƙuri uwan mazaje, zan ci gaba da wannan labari amma bayan na kwankwaɗi shayi." Da sauri Yarima Unais ya ce, "Haba ummata, mu da muke tsakiyar dokan daji a ina za mu samu shayi?" Ta yi murmushi ta ce, "Ka mance ne ɗana, ai ni da kaina nake tafe." Take ta buɗe jakarta ta ɗauko wani tambula na ƙarfe, sannan ta ɗauko wani mazubi na tangaran ta tsiyaya, sai ga wani ruwan shayi mai tsananin ƙamshi ta riƙa kurɓa cikin natsuwa. Lokacin da su Yarima Fanna suka isa birnin Rimsal, sai suka tarar da ƙofar birnin a buɗe, kai tsaye suka kutsa kai cikin birnin ba tare da fargaba ko tsoro ba, amma suna shiga ciki sai suka sha mamaki, sannan tsoro ya kama su. Ba komai ba su mamaki ba face birnin shiru tamkar babu wata halitta a cikinta, domin mutum ɗaya ba su ga girmawansa ba, kai hatta dabbobi ko ɗaya ba su gani ba. Nan fa suka sha jinin jikinsu domin sun tabbatar tarko aka ɗana musu. Suka cire tafiya a hankali amma cikin natsuwa, a haka suka isa babban filin horon yaƙi na birnin wanda girmansa da tsayinsa ya zarce misali. Kai ko da suka iso wannan fili sai Yarima Fanna ya ce, "Abokai, lallai mu kiyaye domin a koda yaushe maƙiya za su iya farmakan mu." Dankari ai an rufe baki sai aka busa ƙahon mutuwa. Dankari ai kamar fari tamkar tururuwa haka mazaje ke ɓarkowa dama da hagu gaba da baya, kowannen su riƙe da muggan makamai suna ɓarka ihu. Tabɗijam! Nan fa sai Yarima Fanna suka riƙa zazzare idanu inda Farkan ya ƙwalla ihu ya ce, "Shikenan za a yi mana kisan gilla kamar yadda aka yi ma iyayenmu da kakanninmu, matanmu da kuma 'yan uwanmu." Yarima Fanna ya ce, "A'a, tabbas rundunar maƙiya na da matuƙar yawan da ba za mu iya ganin bayansu ba, amma hakan ba yana nufin za mu miƙa kai ne mu sallama rayuwarmu ga abokan gaba ba su yi mana kisan wulaƙanci." Ya ɗaga murya ya ce, "Abokai, lallai ya kamata mai mutuwar jarumta mu tunkari abokan gaba mai musu rubdugu game da ruwan takubba ta yadda ko da za a kashe mu to fa biri shi ma sai ya yi ɓarna." A daidai wannan lokacin ne Sarki Digala ya yi tsawa ga rundunarta ta tsaya cak, mazaje sai huci suke yi tamkar zakuna. Sarki Digala ya ƙare mai Yarima Fanna, Barat, Fannam, Baram, Iyan kallo, kawai sai ya bushe da dariya, a ƙarshe ya kwarara ihu ya guna su da tsirin takobi ya ce, "Kai tsinannu marasa kunya, ku sani mutuwa ta zagaye ku kuma ba kwa da mai kuɓutar da ku a wannan rana." Yarima Fanna ya daka mar tsawa ya ce, "Kai wawan sarki, ka sani ko da za mu mutu a wannan yaƙi, to za ka yi kuka da idanunka domin kafin mutuwar jama'arka fiye da ƙirga." Ya ɗaga murya ya ce, "Tabbas nan da cikar sa'a guda wannan birni zai koma maƙabarta jar uba." Sarki Digala ya fusata ya kwalma ihu gami da ba da umarnin a fara yaƙi. Ho ho, ai gaba ɗaya dakarun Sarki Digala suka afka masu Yarima Fanna. Wayyo, take aka ci mai da ƙazamin yaƙi, masifa ta ƙullu, bala'i ya riƙa kai komo. Nan fa aka buɗe kasuwar rayuka inda Barat, Farkam, Balman, Isyam da Yarima Fanna suka fara dillancin mutuwa. Duk inda suka gilma kisa suke irin na ɗaukan fansa, tsargewa, feɗewa, datsewa game da karyawa shine abin da suke yi. Wayyo, maza maganin maza. Yarima Fanna har wani tashi sama yake yana raba mutuwa kyauta. Yaƙi ya yi ƙamari, su Yarima Fanna kisa suke irin na ƙare dangi, duk inda suka gina mutuwa na biye da su, suna sara ana mutuwa.
Na wabce suna sara, mutuwa na wabcewa tana turawa lahira. Kai ko da Sarki Digala ya ga kisan kiyashin da ake wa jama'arsa, sai ya kwarara ihu, ya yi tsawa yana ce ma dakarunsa, "Kai tsinannu la'anannu, lalle kuna dab da faɗawa tsinuwar rana da wata. A ce ƙananan yara suna neman nasara a kanku, kaico, tir da jaruntarku, wayyo!" Ai kalaman Sarki Digala ya harzuƙa dakarunsa, inda fushinsu ya ƙaru, azamansu ma ya ƙaru, suka taru suka riƙa kai masu Yarima Fanna ruwan sara da suka tamkar zubar ruwan sama. Kayya, ana hakan ne wanda kare ya sheƙa Baran sara a kafaɗa, kille kille kafaɗar Baran ya kwarma ihu, wani ya sake taɓa mata takobi, take Baran ya sulmiyo ƙasa matacce. Kayya, Barad, Isiyan, Farkam, Dalma suka kwarara ihu suka haukace da sara da suka, kisa suke tamkar mahaukatan zakuna a ƙarken tumaki. Kai ai a lokaci guda wasu gayyar dakaru suka kewaye Barad da Dalma, suka yi musu ruwan takubba, suka yi musu kaca-kaca. Wayyo, lamari ya ɓaci, domin a lokacin ne wasu gayyan dakarun suka yi ma Farkan da ran mikiya, suka yi mar wankan takubba. Jar uba, sai ya rage shaura Isiyan da Yarima Fanna a tsakiyar dandazon maƙiya. Tsabar tsoro Isiyan ya saki takobinsa ƙasa. A lokacin ne kuma wasu dakaru suka yi mar ruwan kibbau, shi ma suka tura shi ƙiyama. Sai ya rage fa shaura Yarima Fanna ya kwarara ihu. A lokacin da dandazon dakaru suka yunƙura za su yi mai rubdugu, sai Sarki Digala ya ce, "A'a." Cik dakaru suka tsaya suna muzurai. Sarki Digala ya bushe da dariya wani Yarima Fanna ya ce, "Kai tsinanne, ka sani babu wani mai ja da ikonmu, lallai dole ne shauran ƙabilu su rayu a ƙarƙashinmu, mu taka su tamkar takalma." Ya ɗaga murya ya ce, "Kai yaro, zan baka zaɓi. Ko ka zubar da makamanka sannan ka duka kai sujjada a gare ni, na maka alƙawarin zan baka ka rayu, in ko ka ƙi za ka yi mutuwar karnuka." Jar uba, ran Yarima Fanna ya ɓaci, ya rabka ihu ya ce, "Kai tsinannu, lallai dukkanku babu wanda zan bari ya kai sara ya sare kan dakaru 100 gaba ɗaya." Suka ɓarka ihu suka yo kansa, ya miƙe a bisa dokinsa ya kwalma ihu, ya auna Sarki Digala ya cilla mar mashi, mashin ya riƙa giftawa ya isa ga sarki, ya cake shi a maƙogwaro ya huda ya fice. Jar uba, Sarki Digala ya sulmiyo ƙasa matacce. Ko dakarun Sarki Digala suka ga ya sulmiyo ƙasa matacce, sai tsoro ya kama su, lamari fa Yarima Fanna ya firgita su, jikinsu ya sanyi, suka kasa koda motsawa. To a lokacin ne tsinanniyar annoba mai fasa gari ta bayyana. Wani tsawa aka saki tare da rugugi tamkar sama za ta rikito. Kwatsam sai ga Sarauniya Juda ita da tawagarta suna saukowa daga sama kamar tsuntsaye. Dip suka dira. Take dakarun Sarki Digala suka samu ƙwarin gwiwa. Sarauniya Juda suka kai gaisuwa, sannan suka ɓarka ihu za su afka mai Yarima Fanna. Shi ko sai ya ja daga game da gyara riƙon takobinsa yana jiran zuwansu, ya fara cinikin maza. Shaura ƙiris su afka mai, sai Sarauniya Juda cikin kakkausar murya ta ce, "Ku dakata." Cik dakarun suka tsaya suna muzurai kamar zakuna. Sarauniya Juda ta kalli Yarima Fanna ɗan sarkin noma Sakim ta ce, "Kai tsinanne, ka sani ka ƙetare iyaka, domin zunubinka ya girmama. Kai ne mutum na farko a wannan ƙasa tawa da ka kashe min jama'a ta maras adadi, sannan ka kashe min babban mutum Sarki Digala, mutum ne mafi kusanci da ni." Ta ɗaga ta ce, "Lallai za ka san kai kuskure ta yadda sai ka gwammace mutuwa da rayuwa." Jin haka Yarima Fanna ya murmushi ya ce, "Ƙarya kike baƙar annamimiya, ki sani ke ma ƙaran kwana ne ya kawo ki, lallai kin shigo da'irar mutuwa, kun babu makawa za ki mutu." A hasale girgiza wani dogon mashi ya cilla mata, mashin ya tafi a aune har yana wani huci, amma sai Sarauniya Juda ta riƙe shi da hannu ta kece da ta ce, "Kai yaro, na fi ƙarfinka kuma na fi gaban haka, domin ni ce uwar azzalumai." A fusace ta nuna shi da yatsa, wani haske tamkar walƙiya ya je da ƙirjin Yarima Fanna danƙari, sai da Yarima ya yi sama sannan ya faɗo tim, ya yi ta maza ya miƙe ya rarumi takobi da niyyar afka masa Sarauniya Juda. Kai ya, ai sai wasu murɗa murɗan sarƙa suka faso ƙasa suka yi mai Yarima Fanna ɗaurin huhun goro saboda sama da ƙasa, da ƙarfin tsiya suka durƙusar da shi ƙasa. Tsabar ɗauri da ƙyar yake numfashi, ji yake kamar zai mutu. Sarauniya Juda ta kalle shi ta bushe dariya, a ƙarshe ta kwarara ihu ta ce, "Wane yaro, wane uban yaro?" Sai ta saɓi wasu sarƙaƙƙun kalaman tsafi, take wasu shirga-shirgan aljannu biyu suka bayyana a gabanta suka yi gaisuwa ba tare da ta amsa ba ta ce, "Ku ɗauki wancan tsinannen yaron ku kai shi tsibirin Silwan, ku miƙa shi ga Sarki Darshak Sahibul Uqub.
Ku ce ya ninka masa azaba nau'i-nau'i kala dubu sau dubu, kada a bar shi ya mutu, amma tsananin azaba ina so ya gwammace mutuwa da rayuwa. Kafin ta rufe baki, tuni aljannun nan suka sori Yarima Fanna, suka yi sama da shi, suka luluƙa suka ɓace a cikin gajimare. A nan ne fa Sarauniya Uzliya ta kalli dakarunta ta ce, to kun ji labarin Yarima Fanna, maɗaukin fansa, gwagwarmayarsa da faɗuwansa, a halin yanzu yana can tsibirin Silwan ana azabtar da shi azabobi marasa iyaka. Jin wannan labari ya tada hankalin dakarun tawaye. A hasale Jidaya uwar tawaye ta riƙa cewa tabbas Sarauniya Juda ta daɗe tana zalunci a wannan yanki. Amma komai ya zo ƙarshe, domin sai na datse wuyanta na tsire kanta a tsakiyar birnin Jordan. Sai ta ɗaga murya ta ce, abokai ku shirya, za mu tunkari tsibirin Silwan. Lalle babu wani azzalumi da za mu ƙyale shi da rai a wannan tsibiri, mutum ko aljan, tsuntsu ko dabba, in dai azzalumi ne to fa sai ya mutu. Take Ahmad, Unad, Boka, Ajiriyan, Yarima Unais, Sarauniya Uzliya suka yi shiri, sannan suka ɗauki hanya suka nutsa cikin dokar daji. Sai ga suka yi doguwar tafiya na tsawon kwanaki 9 ba tare da sun haɗu da wata fitina ba. Kwatsam ran nan sai suka riski wani wadi wanda bai da yawan itatuwa, sai tarin manyan duwatsu dingima-dingima da tsaunuka. Wadin na da masifar tsayi tamkar ƙanƙara. Ko da suka shigo wannan yanki sai dawakan suka cije suka ƙi shiga wannan wadi. Dawakai suka riƙa turjiya gami da haniniya suna ja da baya. Ganin haka Jidaya ta ba da umarnin a yi baya, kowa suka yi baya sai dawakan nasu suka samu natsuwa, amma suka ci gaba da zazzare idanu kamar suna ganin mutuwa. Dakarun tawaye suka sauka akan dawakansu dan ƙari, suna sauka sai dawakan suka yi baya a guje dan ƙari, tabbas da matsala. Jidaya ta kalli Sarauniya Uzliya ta ce, ranki daɗe, me kika fahimta da wannan lamari? Sarauniya Uzliya ta numfasa ta ce, gaskiyar lamari ban san komai ba game da wannan guri. Ta dubi Boka Ajidan ta ce, ya kai babban boka, kai ne zaka duba mana wannan lamari. Boka Ajidan ya ciro wasu ƙananan gumaka guda bakwai farare sun ya jefa su a cikin wannan wadi, yana wani gunaguni dankali. Gumakan na dira a cikin wadin suka kama da wuta dankali. Boka Ajidan ya zazzaro ido ya taƙarƙare, ya kurara ihu, ya miƙe ya kalli dakarun tawaye ya ce, akwai wani matsala, lallai akwai haɗari mai girma a cikin wannan wadi. A tare suka tambaye shi, menene haɗari da ke cikin wannan wadi? Boka Alilan da bakinsa na kyarma ya ce, Uddozu. A tare suka ƙara tambayarsa, me kake nufi da Uddozu? Ya ce, ina nufin ‘'ya'yan dodanniya Uddozu su ne ke rayuwa a wannan jeji. Jin haka Sarauniya Uzliya ta kwarara ihu ta ƙare ma dakarun tawaye kallo ce, yara kawai mu haƙura domin burinmu ba zai cika ba. Tabbas ba za mu iya ratsa wannan dajin ba, domin sansanin mutuwa ne, duk wanda ya ratsa sai ya mutu. A hasale Jidaya ta ce, a'a, ƙarya ne, kuma menene ke cikin wannan wadi? In dai shi ma halitta ce, to na rantse da Ubangiji ni ce zan kashe shi. Sarauniya Uzliya ta daka ma Jidaya ta ce, ke mahaukaciya, jarumta na ɗibarki, sharifar fansa na ruɗanki, sannan yarinta na damunki, wato ke ƙwatar ma wato ke kwata-kwata ma baki san mutuwa ba. To ki sani duk wata gwagwarmaya, duk wani ɗauki ba daɗi da gumu da gumurzu da kika yi a baya, ki ɗauka baki fara komai ba, yanzu ne za ki fara. Yarima Unai ya kalli mahaifiyarsa Sarauniya Uzliya ya ce, mama, ki sani ni ma ina tare da Jidaya uwar tawaye, ko menene ke cikin wannan daji to fa kwanansa ya ƙare. Sarauniya Uzliya ta ce, a ɗana za ka mutu. Sadauki Ahmad ya ce, ƙarya ne, ba zai mutu ba har sai ya cika burinsa, tabbas ni ma ina tare da su. Sarauniya Uzliya ta kalli Unad ta ce, kana jin furucin ɗan uwanka ko zai yi tarayya da gawawwaki? Unad ya ce, ni ma ina tare da su. Kawai ki faɗa mana wane ne a cikin wadin. To fa jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Dakarun Tawaye. Littafi na tara, littafin Ismail Abdullahi Abdullahi, inkiya Rumfar Shayi. Wani Shehu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa saboda a riƙa samun littattafanmu da zarar mun ɗora. Mun bar ku lafiya.